Da hadisi rasuwan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Annabi mun sani ya girma, an bashi annabta da baffanni guda huɗu ko? Sauran baffannin duk sun rasu, amma guda huɗu nan ya same su. Biyu musulmai a musulunci suka mutu, biyu kuma mai sun mutu a kafurci. Biyu da suka mutu a musulunci su ne Hamza, wannan sadauki ko? Asadullah. Sannan sai wa Abbas, baban sai na Ali radiyallahu an. A su biyun Hamza shine mafifici, sai wa? Sai Abbas. Su ne musulmai guda biyu cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan guda biyu da ba su musulunta ba su ne Abu Talib da Abu Lahab. Mun fahimta? Abu Talib, Abu Lahab shine mafi arnanci da kafurci. Abu Lahab kuma yana da sassauci. To shi Abu Talib kai afwan. To shi Abu Talib baban sai na Ali radiyallahu an, lokacin da ya zo rasuwa, saboda irin yadda ya bai annabi gudumawa da kariya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taho kusa da shi yana ta kwaɗayi don ya cika da wannan kalmar. To a lokacin manzon Allah ce masa yake yi, ya am qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha indallah. Ya baffa, ka ce la ilaha illallah, in ka faɗi wannan kalmar zan tsaya ma da ita gaban Allah sai ka je aljanna gobe kiyama. Kaga bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, ga yana da dukiya, bai taɓa zakka ba, bai taɓa komai na musulunci ba. Amma annabi ya ce masa ya faɗe ta, in ya faɗe ta zama ƙarshen maganansa, to shikenan sai ya je aljanna. Annabi ne da kansa zai zama mai bashi kariya gaban Allah da wannan kalma. Annabi in ya faɗe ta, a ɗayan gefe ga nan wasu manyan kafurai guda biyu suna zaune. Abu Talib ya yi haka sai su ce masa, a targabu an millati Abdul Muttalib, za ka yi abun kunya Abu Talib, kai shugaba ne, so kake yi ka ainihin bijirewa addinin iyaye da kakanni. Allah ka raba mu da bala'in sharri irin na ɗan adam. Fitnatul mahya wal mamati. Shi yasa manzon Allah ya ce kar kai sallah ka sallame haifa ce ka nemi tsari daga abu huɗu. Ka nemi tsari daga fitinan dujjal, ka nemi tsari daga fitinan kabari, ka nemi tsari daga fitinan rayuwa, ka nemi tsari daga fitinan mutuwa. Fitinan mutuwa na daga irin wannan, a ce mutum ya yi mummunan mutuwa ko? Ƙarshe Abu Talib cewa ya ana ala millati Abdul Muttalib, ni ina kan addinin Abdul Muttalib. Haka kuma ya rasu, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin bakin ciki da manzon Allah ya don a shekara ɗaya ya mutu, watanni ne tsakaninsa da Nana Khadija radiyallahu anha. A shekaran har ana kiransa Amul Huzun, shekaran bakin ciki. Manzon Allah ya shiga damuwa wannan shekaran ƙwaran gaske. Annabi yake ba da labari a wani hadisi, ya roki Allah, Allah ya sassauta baffan sannan azaba. Ai ce kuma Allah ya amsa mishi. Abu Talib yana daga sama sama, amma sai annabi ba da labari akwai wasu takalma na wuta da za a sa mishi. Mu ji tsoron wuta ya ƴan uwa. Takalma ne na wuta da za a sa masa. Ya ce amma tsaban bala'in waɗannan takalman ƙwaƙwalwarsa tafasa take yadda ka san an ɗora tukunya an sa kayan miya su wake su daddawa da su waye, tana tafasa yana juyawa haka, haka ƙwaƙwalwarsa za ta yi ta juyawa. Malamai suka ce ka duba abadu shay'in, kan fa ƙwaƙwalwar ita ce mafi nisa da kafa ko? Yanzu aka ce kafa abun nan, tafin kafanka ina ne yafi nisa da ita a jikin gangan jikinka? Ba shine kai ba, shine ƙwaƙwalwa, ita shine can sama. To ya zaka dangana wannan kwabrinka, cinyoyinka, ƙugunka, hanjin cikinka? Kaga hanji kama ba ra'ayi magana ba kenan. Tunda ƙwaƙwalwa ga irin yadda annabi sifanta, saboda bala'in takalman da bala'in da suke ɗauke da shi, ƙwaƙwalwa tana tafasa yadda ka san tukunya ke tafasa a bisa murhu. In ya sha wuta ya sha kayan haɗi. In baka gane baka je in aka ɗora abinci a gidanka ka gane abin da ake nufi. An sa kayan haɗi kafin a kaɗa ɗin nan, an sa duk abubuwa kan a kaɗa miyar, ka ga yadda suke juyawa hakan nan. Allah ka tsare mu ka kare mu. To a nan manzon Allah da ya zo cewa yake wa baffansa, ya am qul la ilaha illallah. Malamai suka ce to a nan idan wanda ake so a laƙana wa ɗin ba musulmi ba ne kwata-kwata, ana kwaɗaitar da shi shiga musulunci ne, babu laifi a bashi kalmar da umarni da cewa ya faɗa. Amma in musulmi ne kar a bashi umarni, kawai a faɗi kalmar sai a yi shiru. Mun fahimci maganar jama'a? In aka dace sai ka game ya kama, kuma insha Allah ka ga ta zama ƙarshen maganarsa a duniya. Allah ya dacar da mu.